Sunana Muhammadu Bello Turji. Insha Allah ta'ala, wannan faifan bidiyo za mu fitar da shi yau. Muna Alhamis, 7 ga watan 8, shekara ta 2025. Insha Allah, al'ummar musulmi, muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, insha Allah. To dama ‘yan uwana musulmi, ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, sai dai abun da yake zuwa yana dawowa saboda rashin fahimta na waɗansu mutane waɗanda ke zuwa suna zazzaune cikin ofis ko kuma suna zaune kamar cikin ɗaki guda an kewaye su, suna taɓaɓatu, suna cewa ba a sulhu da muwa, ba a sulhu da muwa. To mu ba ma ce dole sai an yi sulhu da mu ba, ko kuma a'a, ala dole ba ta hanyar da za a yi sulhu da mu, ko kuma mun ce a'a, ga wata wadda za a yi. Mu dai abin da muke nema zaman lafiya, domin da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa kowa ya ci gaba da hulɗar shi. Su kuma wasu waɗanda ba su tsoron Allah, masu ci da addini, suna nan sun fake kullum cikin ɗaki guda suna cewa sai sun ba a sulhu, gwamnan Sokoto Allah kare shi, Allah ya kare Tinubu. To mu bi iznillahi ta'ala, mu da yake wa baƙar fata, Allah ya halicce mu idan yayi niyyar.
‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka ji Bello Turji ya faɗa, yau ɗin nan 7 ga watan 8 2025, ga Bello Turji ya yi bidiyo, kuma ku ji bayanan da ya yi. Ina Malam Musa Mai Ɓarotan maƙaryaci lalatacce da ya zo ya ce sun ajiye makamansu? To ku ji dai abin da yake faɗa. Hatta mu da muke isar masa da saƙo ya ishe shi, ya ce mutum ya zauna cikin ofis ɗinsa ko wani waje yana da ƙaryan malinta ko yana ci da addini, saboda mun ce ba mu yarda a yi sulhu ba, kaza kaza, su ɗin ai ba sulhun ma suke nema ba da sauransu. Wato shi yanzu so yake a ci gaba da lallaɓa shi, ya zama shine shugaban ƙasa, shine king. To wannan abin gwamnatin Najeriya ku sani, mutuƙar kuka yi sulhu da 'yan ta'addan nan, to fa kun ƙara buɗe wata ƙatuwar ƙofa ce da za ta ƙara rikita Najeriya. Kun san me yasa na ce haka? Yanzu in al'umma waɗanda suke mutanen kirki, suke ƙoƙarin kiyaye doka, suke jin tsoron wato ainihin hukuma, daga lokacin da suka ga Bello Turji yanzu ya samu horiya, freedom, zai dawo ya ci gaba da rayuwarsa cikin mutane, ya kashe banza, ya yi wa banza fyaɗe, duk irin ta'annacin da Bello Turji ya ce kawai yanzu shikenan gwamnati ma ta bashi ƙarshe wata sarauta ko wani muƙami, haka suke musu fa. To wannan abin yasa suke motivating ɗin 'yan ta'adda. To shi kuma wanda yake ganin cewa shi mutumin kirki ne, yana bin doka, obedience, sai ga ah, to me ma amfanin zama na mutumin kirki? In bi doka, in kiyaye, in zama mutumin kirki, kuma a dinga zalunta ta gwamnati ta. Amma sai ga wanda suke suna zalunta al'ummar gari, suna zalunta gwamnati, amma su yanzu ga su ana ba su girma, su gama ta'annati da ɓarna, ƙarshe a zo ana respecting ɗinsu, ana girmama su, an nuna cewa ba mu da ma'aikata, ba mu da jami'an tsaro. Duk abin da ake faɗa Giant of Africa, ai ku yanzu wannan lusaranci ne a ce gwamnatin Najeriya wai ku sulhu da wannan ƙazamin. Ku duba 'yan tsiraran mutanen da ke tare da shi. Yau in kuka yi wannan, to kun zubar wa da sojan Najeriya kima wallahi. Kun nuna mata ne ba su iya ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, babu mafita cikin yin sulhu da 'yan ta'addan nan. Kuma sai kun buɗe wata ƙofa, domin da zarar kun yi sulhu da su, to wasu ma za su yi wannan tunanin, sai su ƙara ɓallo wata musifa, su ce in sun gama kashe-kashen, sun gama duk abin da suke so su yi, ƙarshe dole gwamnati za ta neme su a sulhu, a ba su muƙami, in ma kuɗi ne a ba su, a inganta rayuwarsu, a dinga jin tsoron su, sun samu fawa. Wannan shine, da haka ba ma buƙatan a yi maganan goyon bayan nan. Goyon baya sulhu da 'yan ta'adda. Ya Allah, ka yi albarka wa dukkanin wata baƙar mace da ta yi haƙuri da baƙin da Allah ya halicce ta kamar yadda yake so ya ganta, ba tare da ta je ta yi bleaching ba. Wannan ita ce matar da ya kamata namiji mai mutunci ya aura. Domin hakan ya nuna cewa tunda tana gode wa Allah akan halittar da Allah ya mata ba tare da ta canza ba, kai ma za ta gode ma a yayin da ka kyautata mata. Amma dukkan macen da take za ta yi bleaching domin canza wannan fatan nata daga baƙi zuwa fari, hakan ya nuna ba ta da godiyar Allah. Wannan matar kuma karuwa ce, don haka bai halatta ka aure ta ba, domin ba za ta taɓa gode maka ba kai a matsayinka na mijinta duk irin kyautatawa da za ka yi mata ba. Domin asali Ubangijin da ya halicci uwarta da ubanta, ya halicci nau'in fatarta da numfashinta, ba ta gode masa ba, take ganin akwai buƙatar ta canza daga wannan tsarin halitta da Allah ya mata, to wannan fajira ce lalatacciya, wanda inda za ta gifta ta inda kake, banda ƙarni da hamami da ɗoyi, babu abin da aka ji tana yi.
Don haka lallai ka sani, zama a waje da yake akwai mace mai bleaching guda ɗaya ma kawai, wato wallahi ba ƙaramar musifa ba ce. Gwara a ce akwai jaɓa wacce ta mutu tsawon kwana 3 a wajen, wannan shi ne ya fi alkhairi da ka zauna da mace mai bleaching. Me ake da ƙazama? Kuma ku sani cewa mata, Allah ya muku ƙima da daraja da mutunci. Duk macen da take yin bleaching za ka ga ƙarshen rayuwarta sai ƙimarta ta zube. Allah zai canza mata kamanninta, duk yadda za ta yi wannan bleaching ɗin sai ya daina ɗaukar fatarta. Ko ba komai akwai tsufa da in an kai wani mataki ma man bleaching ɗin ba zai ɗau skin ɗin ba, domin duk wasu body defense mechanism na jikinta ta gama ragargaje su. Kuma ƙarshe a banza ki zo ki lalace, rayuwarki ba ta yi miki albarka ba. Kin kashe kuɗi, inda za a lissafa miki kuɗaɗen da kika kashe na siyan mayamayan bleaching, inda uwarki ko ubanki kike ɗinka wa kaya ko kika kyautata musu, da ba haka ba. Kya samu lada a ranar lahira. Ya ku ƙartawan mata masu bleaching, mutanen banza lalatattu, ku ji tsoron Allah. Namiji, kar ka ce fara ko mayya ce, ai fara mai bleaching gwanda ka auri wacce take karuwa ce a gidan karuwai ba tare da ta bayyana wa duniya ba, amma ba ta bleaching.